Da su ji shi kuma su yi amfani da shi bi'iznillahi. Wannan sirri ba za ka tabbatar da sirri ne babba, wato ainihin babba ba, sai idan ka yi shi ka aikata shi tukunna za ka aminta da hakan. Domin ga shi nan mun kawo muku shi ga wanda yake da buƙatar wannan sirri, to insha Allahu ga shi nan za mu sakar muku domin ku haɗa wannan sirri, insha Allahu ku samu biyan buƙata akan abin da kuka saka a gaba. Wannan kenan. To kamar dai yadda muke faɗa a kullum, kafin mu shiga cikin sirrin, idan ya kasance zuwan ka ne wannan gidan na Asraru TV NG, kar ka manta da ka danna mana alama ta ja, ka danna ƙararrawa ta sama kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka. Ka tura 'yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri, yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Wanda kuma ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna yi maka barka da wannan rana. To fatan kuma kowa ya sha ruwa lafiya. To yau dai mun zo muku da sirri mai matuƙar amfani, mai matuƙar muhimmanci, wanda ya zai iya amfani da shi. To gashi nan za mu saki kamar yadda kuka ga, wato ainihin mun yi muku bayani akan wannan bidiyo, mun ɗora muku rubutu akan cewa sabulun mallaka ne da farin jini, mallaka ne da farin jini. Kun ga kenan abu biyu ne a haɗe. To amma me yanda za ku ji, wato ainihin yanda za ku gudanar da wannan sirri, sai ku biyo mu a cikin wannan sirri, wato ainihin yadda za mu yi magana domin ku ji me za mu isar muku, ya mutum zai haɗa wannan sirrika da za mu faɗa. To insha Allahu abubuwan da za ka samu ka haɗa wannan sabulu su ne kamar haka. Sabulun farin jini da mallaka da samun kasuwa da janyo jama'a, maza da mata da kuma yara, kowa za ka janyo shi, wato ainihin ɓangaren mallaka ne da farin jini, bi'iznillahi kowa zai so ka. Wato ainihin wannan ka ji shi, wannan sirri ne na farko. Za ka samu farin jini ne da kuma mallaka da kuma wato ainihin ka janyo jama'a a jikinka, maza ne ko kuma mata ne, yara ne ko kuma manya ne. To wannan kenan. Idan kana so ka haɗa wannan sirri, za ka samu abubuwa kamar haka. Na ɗaya, ana so ka samu sabulun salo loka ɗaya. Sabulun salo loka ɗaya ake so ka samu. Idan ka samu sabulun salo loka ɗaya, sai a samu wato ainihin farin gamo ɗauri ɗaya. Farin gamo ɗauri ɗaya. Sai a sami farar biyarana, farar biyarana ita ma ɗauri ɗaya. Sai a sami ruwan kwakwa. Sai kuma a sami Binta Sudan kwalba uku za a samu kenan. Wato ainihin idan ka samu waɗannan abubuwa, sai wato ainihin ka daka farin gamo da wato ainihin farar berana, za ka daka su. Ka daka su su daku sosai, a tankaɗe, a zuba a cikin sabulun, a cakuɗa shi sosai, sai a kwaɓa shi da ruwan wannan kwakwar. Da wannan ruwan kwakwar nan kawai za a cakuɗa shi, za a dama shi, za a haɗa sabulun kenan, a cakuɗa shi, za a haɗe shi. Sai a zuba wato ainihin wannan Binta Sudan ɗin, a zuba wannan turaren nan na Binta Sudan kwalba ukun nan, dukan shi amma ake so a zuba shi, dukan shi za a zuba shi kwalba uku. Sai a kwaɓa sabulun da kyau sosai, ya kwaɓu sosai. To shi kenan, idan ka yi wannan aikin da muka faɗa maka, to shi kenan ka gama. Sabulun ya haɗu sosai, ya haɗu sosai. Kawai sai a dinga wato ainihin wa a dinga wanka da shi, shi sabulun kenan za ka dinga yin wanka da shi, ya zama sabulun wankanka, ya zama sabulun wankan mutum kullum babu fashi.
To insha Allahu za a ga abin mamaki bi iznillahi. Sabulun ka ne wannan za ka dinga yi, ka dinga wanka da shi, shine sabulun ka. Za ka ga farin jini insha Allahu da mallaka da kuma janyo jama'a, za ka ga kowa yana son ka bi iznillahi, manya da yara, kowa da kowa. To wannan shi kuma ɓangaren mace ne, ita ma kamar na namiji. Ɓangaren mace ita ma mallaka. Kuma yanda za a yi amfani da wannan sabulun ta ɓangaren mallaka, idan an gama haɗa wannan sabulun, ita macen za ta nemi turaren sandal, sandal za ta nema na ruwa, ko da na ɗuri ne, ko da na ɗuri ne to ta samu. Sai kuma wato ainihin ta nemi Binta Sudan, ta nemi Binta Sudan. Idan za ta je wato ainihin idan za ta je wajen da take so ta mallaki wato ainihin shi wanda take so ta mallaka ɗin, wanda take so ta mallaka idan za ta je gurin shi, ko idan ta tabbata za su haɗu da shi wanda take so ta ga ta mallaka ɗin. To idan mijinta ne ko saurayinta ne, to insha Allahu duka za a iya yi. Sai ta sami ruwan wanka mai ɗan ɗumi sama-sama yanda za ta iya zuba shi a jikinta, yanda za ta iya zuba shi a jikinta, shi ruwan wankan kenan. Yanda za ta zuba shi a jikinta wato ainihin kar ya yi zafi sosai, ya ɗan dai ɗumi sama-sama yanda za ta iya zuba a jikinta ba tare da ta ji wani zafi ba. To haka za ta yi ba tare da zafin ya yi mata yawa ba. Sai ta dinga wato ainihin ta ɗiga wannan turarurrukan nan da na faɗa, za ta zuba su a cikin ruwan wankan kenan. Turarurrukan da na faɗa za ta zuba a cikin ruwan wankan, sai ta yi wanka da ruwan da kuma wannan sabulun da na faɗa na namijin nan na sama, za ta haɗa shi da sabulun nan da na faɗa na namiji na saman nan, bayanin da na yi na farko, to sai ta haɗa da wannan sabulun kusan wanka. To sai ta je su haɗu da shi wanda take so su haɗu kenan. Za ta yi wanka da wannan, ta ɗiga wannan turarukan da na faɗa miki, sai kuma wato ainihin ki haɗa, ki ɗiga su a cikin ruwa, sai ki wato ainihin ki samu wannan sabulun, sai ki wanka da shi da sosonki, da sosonki. To insha Allahu sai ki je ki haɗu da wanda kike so ki mallake shi, ki mallake shi ɗin. Insha Allahu duk wacce ta yi wannan bi iznillahi za ta mallake shi insha Allahu. Ba sau ɗaya ake yi ba, aƙalla haɗuwa kamar wato ainihin kwana 3 ko sama da haka, kwana 3 ko sama da haka insha Allahu. To in dai kika yi wannan bi iznillahi za ki mallaki wanda kike so ki mallaka. To wannan na mace ne. To na namiji shi kuma dama mun faɗa maka yadda za ka haɗa sabulun. Shi na mallaka ne a haɗe da kuma farin jini da janyo jama'a, yara da manya, mata da maza insha Allahu. To kima mun faɗa miki naki, gashi nan mun gama kenan. To duk wanda ya wannan sirri bi iznillahi zai ga abin mamaki insha Allahu. To a nan za mu tsaya da wannan sirri, sai kuma ku jira mu akwai wani sirri da za mu kawo muku na nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.